Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri na Mu Leƙa Mu Gani. A yau ma za mu leƙa ƙasar Iraki ne domin kawo muku cikakken rahoto na irin yadda tattakin 40 na Imam Hussein ya gudana. Kamar kowane lokaci, a wannan karan ma muna tare da wakilinmu a Jikan Mujaddadi, wanda aka fara aka ƙare tare da shi. A wannan karan wakilin namu zai duba mana wasu muhimman al'amura ne da suka faru a wannan waje, kamar abin da ya shafi masaukai, irin kuma abin da ya shafi hidima da mutane suke yi albarkacin Imam Husaini. Idan muka kalli wannan rahoton nashi, lallai za mu ƙara jinjinawa tare da sanin cewa al'amarin Imam Husaini azimu ne, wanda yake lallai ya shafi ko ya taɓa zukata, kuma yana ƙara ƙarfafa gwiwa ga mutane masu son taimakawa, wanda ya haɗa dukkan ɓangarori na duniya da suka haɗu a wannan waje. A Jikan Mujaddadi, idan ka shirya sai in ce ja mu je.
A cikin shirinmu na kai tsaye daga ƙasar Najaf zuwa Karbala, a ci gaba da tattakin da ake yi a ƙasar Iraki, a shirinmu na Malaika Magani, insha Allah wannan karan za mu duba yadda masu tattaki suke tattakowa daga Najaf zuwa Karbala da kuma sadaukarwan masu masaukin baƙi, yadda suke ba matafiya maziyarta Imamu Husaini wajen kwana, wanda wajen kwanan nan ba abin da mutum ke buƙata, don wani abin da matafiyi ke buƙata, daga kama daga shimfiɗa, masauki, wajen kama ruwa, a injin wanki, baroguna, filo, duk ana nan an tanadar ma wato baƙi duk cikoson waɗannan matafiya ɗin, kamar yadda za mu ji daga bakin Malam Arkama Abdulhadi. Ku biyo mu. Lagafata, za mu so mu ji irin gudunmuwan da masu masaukin baki suke baiwa wannan tattaki ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To alhamdulillahi, kamar yadda malam kuka tambaya dangane da abin da ya shafi wannan hidima da Irakawa ko kuma ce musulmi na duniya waɗanda suke Shi'a suke ma masu tattaki, shine lallai abu ne wanda yake da matuƙar mahimmanci al'umma su kula da shi, kuma su ma su ba da gudunmuwarsu a cikin wannan. Na farko, za ku ga cewa dukkan waɗannan miliyoyin mutanen da suke tahowa daga ainihin Najaf zuwa Karbala, daga wasu sauka akwai hanyoyi mabambanta. Wasu na biyowa daga Najaf zuwa Karbala akwai hanya, akwai masu biyowa kuma ta hanyar Baghdad su masu iso cikin Karbala. Duk wannan hanyoyin da mutum sama da miliyan 30 suke tahowa, ba wasu ne suke wannan hidima ba face su wa'annan Irakawa suke wannan hidima din. Masalan, akwai masu yin tanti, akwai masu kawo shimfiɗu wanda za su sa, akwai matasan kai wanda ake kwantawa bisa shi, sannan kuma akwai husainiyoyi waɗanda suke ginawa. Daga ciki zan kawo misali babba wanda za ku gane mahimmancin yadda waɗannan bayan Allah suke sadaukarwa akan wannan hidima ta Imam Husaini, shine akwai wani dattijo wanda ya zo yana so ya yi mazuwar na Imam Husaini alaihi salam hidima, ya zama na cewa baya da abin da zai, sai zama na irin masu gidan nan ne na kaman kara za mu ce na haima, ita ya dinga ɗebowa ya dinga zuwa ya mazuwar abin da za su yi inuwa da shi saboda zafin rana. Wannan zafin rana da ke da akwai bisa hanyar Iraki tun daga, ko kuma in ce ma cikin Iraki, zafin su yana wuce 50 da wani abu. Amma wa'annan bayan Allah cikin wannan zafin rana suke ƙoƙari ko da wani lokaci. Tun daga Najaf akwai amudi kusan 1400 da wani abu, amma ba za ka samu wata fasila ba face amudi abinda suke cewa kaman fol fol ne irin wanda ake sa na wuta, tsakanin wannan amudin zuwa wannan amudin, a tsakanin tsawon fol wadda masu wutar lantarki suke sa wannan distant din. To wannan amudi din kusan 1400. To tun daga Najaf zuwa Karbala babu wata fasila face akwai tanti wanda an sanya shi, wanda wasu suna kuka, suna damuwa, suna kiran zuwar, suna so su zo su shiga cikin wannan abin su sami inuwa su huta. Sannan kuma a ciki ga hidindimun da suke yi na a sanya mutum akwai kayan iska, fanka, akwai AC, akwai ƙwayaye wanda mutum zai sa caji Duk suna tanada a cikin ainihin shi wannan tanti ɗin, da kuma husainiyoyi waɗanda an gina su ne. Waɗannan husainiyoyin ba wani abu ake yi da su ba sai shekara-shekara kawai na Imam Husaini alaihi salam. Suna nan ginannu, an gina su. Sannan akwai abin da ake ce madinatul za'irin, inda in ɗan zuwar ya taho ya gaji ya shiga ya samu natsuwa da samun kwanciyar hankali. Duk sun yi gine-gine bisa wannan hanya ɗin. Kuma wannan ginin ba wai suna amfani da shi bane ko suna sa wasu, a'a, suna aje kawai zuwar Husaini ne alaihi salam. Zuwar
Wannan shine ƙarshen shirin kenan tare da Jikan Mujaddadi, Almizan TV Hausa daga Najaf.
To masha Allah, kamar da yadda na gaya mana da farko, lallai duk wanda ya kalli wannan rahoto zai ƙara jinjinawa tare da sha'awar cewa shi ma a wannan kar a lokaci na gaba zai kasance tare da masu wannan muhimmiyar ziyara. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana lokacin da mu ma za mu je mu ga wannan hidima, kuma ya sa mu ma a nan inda ake yin wannan tattaki mu ma za mu rinka hidimtawa masu yin tattaki kamar yadda kowane lokaci a jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaki yake ƙara ƙarfafa maka haka. Kafin shiri na gaba, ni Aliyu Sale wanda na jagoranci wannan shirin nake mana fatan alheri tare da yi wa miliyoyin jama'a da suka yi tattaki a Iraki daga Najaf zuwa Iraki zuwa Karbala da kuma wanda suka yi a Najeriya fatan alheri da kuma bangajiya. Bisalam.